Marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yau wasa. Akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yau wasa. Bismillah jalla zan fara da kiransa gwani makagena, sarkin da cikin buwayarsa a gare mu yayo dare rana. Ayoyi ne gare mu hakan falaloli kar a tattona, to mu je mu biɗe su can a ciki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke a wannan duniya ta Rabbul Alamin. Muna muku fatan alkhairi mai yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwarmu da taku baki ɗaya. Yan uwa, muna muku murna ta fuskantar waɗannan kwanaki masu albarka da suke fuskantar mu kuma muke fuskantar su, wato goma ta farko ta watan Zulhijja, watan Allah subhanahu wa ta'ala mai alfarma. Waɗannan kwanaki, kwanaki masu albarka, da kwanaki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da falalarsu a cikin littafinsa mai tsarki. Manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan mahimmancinsu da girmansu da darajarsu da albarkatai da alkhairai masu ɗimbin yawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a cikin waɗannan kwanaki. Sannan kuma magabata na ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da almajiransu tabi'ai da almajiran almajiransu atba'u tabi'in, suka nannaga mahimmancin waɗannan kwanaki, suka jawo hankalin mu da za mu zo a bayansu akan mu kula da waɗannan kwanaki masu albarka. A saboda haka ne wannan gidan talabijin mai albarka, wato Albani TV, ya shirya gabatar da waɗannan shirye-shirye masu albarka, waɗanda insha Allahu ta'ala manufarsu ita ce yin bayani a game da falalar waɗannan kwanaki masu albarka da ayyukan da ake fata a sunnance musulmi ya zama ya aiwatar da su a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, sannan kuma da ƙarfafa gwiwar musulmai a kan kassi sakaci a game da samun daraja da falala da ke cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Muna muku fata 'yan uwa, da mu da ku baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana shaida waɗannan kwanaki masu albarka, kuma ya sa mu cikin waɗanda za su ci gajiyarsu tun daga farkonsu har ƙarshensu. A saboda haka 'yan uwa, muna fatan shirye-shirye za su riƙa zuwa muku ta wannan kafa mai albarka a game da waɗannan kwanaki, kuma insha Allahu ta'ala za a ɗauki kwanakin gabaki ɗaya na goman farko na Zulhijjan ya zama ana gabatar da kowace rana akwai shirin da za a gabatar insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya seta harshen mu, ku kuma ya yalwata ƙirazanku. Mu mu faɗi abin da yake daidai, ya tsare mu daga kuskure. Sannan ku kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon sauraron ababen da suke na gaskiya, kuma ku yi riƙo da su, kuma ku yi aiki da su. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da mu da ku baki ɗaya ya tara mu a cikin lada, ya saka mana da alkhairi a game da wannan ayyuka insha Allahu ta'ala da muke fatan aiwatar da su. A wannan majalisin namu na farko insha Allahu ta'ala, shirin namu zai fuskanci bayani ne ko zai fuskantar da bayani ne a game da falalar su al'ashurul hurum, wato watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki, Alƙur'ani mai girma, yana cewa: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna iddata shuhuri, lallai kirgar watanni, Inda Allahi, a wurin Allah, 12 shahra, watanni ne guda 12. Tun yaushe? Yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Minha arba'atun hurum, a cikin waɗannan watanni guda 12 da ake da su, to akwai watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Minha arba'atun hurum, daga cikin waɗannan watannin 12 da Allah ya halicce su tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai, to akwai wasu watanni keɓantattu, hurumun, watanni ne waɗanda suke masu alfarma, masu daraja. Saboda haka fala tazlimu fihinna anfusakum, Allah subhanahu wa ta'ala ce kar ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan kwanaki ko watanni guda huɗu ta hanyar aikata saɓan Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Sai Allah ya ce zalika dinul qayyimu, wannan shine addini wanda yake tsayayye. Zalika dinul qayyimu fala tazlimu fihinna anfusakum, wannan shine addini tsayayye. Saboda haka kar ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni waɗanda suke masu alfarma, watanni guda huɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware su, ya ba su daraja tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin waɗannan watanni guda 12 a cikin hadithi ingantacce. Sannan ya yi bayanin waɗannan watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma a keɓe. Hadisin sayyiduna Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bukhari da waninsa sun ruwaito wannan hadisi. Abu Bakrata Nufai ibn al-Harith yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, inna zamana qad istadara ka hay'atihi. Annabi sama yayi wannan huduban ne, yayi wannan bayanin ne a khutbatul wada'i a ranar sallah, ranar sallah babba. Irin waɗannan kwanakin da muke fuskantar su, kwanaki guda 10, to ranar sallah wadda ita ce rana ta ƙarshe a cikin waɗannan kwanaki guda 10, a ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani. Sai da ya tambayi sahabbai ya ce yau a cikin wane wata muke? Suka ce muna watan Zulhijja ne. Yau wace rana? Suka ce ita ce yawmun nahari, wato ranar soke ababen suka waɗanda ake yin hadaya da su ko kuma a layya da su, wato ranar layya kenan. Manzo Allah sama ya ce a wane gari muke? Suka ce muna garin Makka ne. To shine sai manzo Allah sama ya bayani, ya faɗi falalar watan na ɗaya kenan, watan Dhulhijja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar ita ranar sallah. Sannan kuma ya zo ya bayani a game da waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu. Shine yake cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi, haƙiƙa shekara, az-zaman nan as-sana, shekara, istadara ta zagayo, ka hay'atihi, kamar yadda ta saba zagayowa. Yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, tun ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasa. Saboda haka shekara ta zagayo, yau muna ranar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani a wannan lokacin a hajjinsa na bankwana a shekara ta 10 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, yake masu habbansa wannan bayanin. Shine sai yake cewa as-sanatu 12 shahra, ita dai shekara Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta ta zama watanni ne guda 12. Malaman tafsiri suka ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tun da ya halicci sammai da ƙasai guda bakwai bakwai, to ya sanya watanni su kasance guda 12 ne. Kuma babu watannin da suke da istiƙama, wato suke da daidaito, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya san su ya yadda da su kaman watannin hijira, wato su ne watan Almuharram yan uwa, sannan mai biye masa watan Safar, sannan sai na uku watan Rabi'ul Awwal, sai wata na huɗu Rabi'ul Akhir, sai wata na biyar Jumadal Ula, sai wata na shida Jumadal Akhira, sai na bakwai Rajab, sai na takwas Sha'aban, sai na tara Ramadan, sai na 10 Shawwal, sai na 11 Zulqa'ada, sai kuma na 12 Zulhijja.
Waɗannan su ne watanni guda 12 da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su, abin da ake ce ma as-sanatul qamariyya, wato shekara ta wata. Akwai as-sanatul shamsiyya da wasu waɗanda ba musulmai ba suke ƙirga da su, kamar misali Chinese suna da shekararsu, as-sanar siniyya suna da watanninsu da suke da su, su ma duk da guda 12 ne. Kamar akwai assanar rumaniya wadda ake ce mata assanatul girigoriya, wadda ita ce ake ce ma almiladiyya a yanzu, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Waɗannan watannin da ake da su na Turawa guda 12, to ba su ake nufi ba. 12 shahran fi kitabillahi, a cikin littafin Allah Allahul Mahfuz, watannin da Allah ta'ala ya sa aka rubuta a shari'arsa su ne watanni guda 12 na musulunci, wanda Sayyiduna Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ya tabbatar da a ci gaba da amfani da su a zamaninsa. To su ne ake nufi da waɗannan watanni guda 12 kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Akwai riwaya al'imamu Ahmad a cikin musnadinsa da ta kirgo su guda 12n gabaki ɗaya. To shine sai Annabi sama yake cewa min ha arba'atun hurum. A cikin watanni 12n nan akwai watanni guda huɗu keɓantattu masu alfarma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min ha arba'atun hurum. To manzo Allah sallama ma shi ma sai ce min ha arba'atun hurum. A cikin watanni 12 nan akwai watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma, alfarmarsu ta daban ce, suna da wani matsayi na daban. Shine sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce thalathun mutawaliyatun, guda uku a jere suke. In ka tashi kirgarsu za ka same su a jere suke a wuri ɗaya. Su ne wa? Zulqa'ada, wata na tara, sannan Zulhijja wata na wata Zulqa'ada wata na 11, sannan Zulhijja wata na 12, sannan sai Al-Muharram shi kuma wata na farko. Bayan Sayyidina Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ya sa a fara amfani da watan Al-Muharram, ko kafin ya sa a fara amfani da watan Al-Muharram, ya zama shine watan farko da za a fara ƙirga shekarar musulunci da shi. To kun ga a jere suke yan uwa masu albarka, Zulhijja, sannan sai Zulqa'ada, sai Al-Muharram. Waɗannan uku kenan su ne mutawaliyat, a jere suke, tare suke. Sai ya ce me? Sai ya ce wa Rajabu Mudar, shi kuma ɗayan daban yake, shine Rajab, watan Rajab na Mudar, ba Rajab na Rabi'a ba. Ƙabilun Laraba manya-manya ne, akwai Mudar, akwai Rabi'a, akwai Mudar, akwai Rabi'a. To su Rabi'a suna da nasu Rajab ɗin nasu na daban. To shine sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Rajab ɗin da Allah ya zaɓa ya zama wata mai alfarma, cikon waɗannan watanni guda uku masu alfarma su baka huɗu, to shine Rajabu Mudar. Rajab ɗin Mudar, ba Rajab ɗin Rabi'a wanda Sha'aban suke ɗauka ba. Mudar daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ƙabilar Mudar ita ce ƙabilar da Annabi sallama ya fito daga cikinta, wato Ƙuraishawa. Sai manzo sama ya sake bayani sai ce allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada al-akhira da kuma Sha'ban, wato wata na bakwai kenan. Waɗannan watanni guda huɗu, yan uwa masu albarka, su ne ake ce musu al-ashhurul hurum. Su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka game da watanni masu alfarma, hukuncin yin yaƙi a cikinsu. Sai Allah ta'ala ya ce qul qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma to kabirun, ai zunubi ne babba, ai zambun au ismun kabirun, zunubi ne wanda yake mai girma. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi har da ya ci gaba da bayani a cikin wannan ayar. Amma mahalli shahid shine Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa tabbas daga cikin alfarman waɗannan watanni guda huɗu to baya halasta a yaƙi a cikinsu. Kuma wani abin da zai ba mutum sha'awa, tun kafin zuwan musulunci Larabawa sun kasance suna girmama waɗannan watanni, ba su yaƙi a ciki. Da mutum zai gamu da wanda ya kashe babansa A cikin waɗannan watanni, ko ɗaya daga cikinsu, ko dai watan Zulqa'ada ko watan Zulhijja ko kuma watan Almuharram ko watan Rajab, to yadda Larabawa suke jin sai mutum ya ɗau fansar babansa da aka kashe, to ba zai masa komai ba, zai ƙyale shi har sai an fita cikin waɗannan watanni, wanda daga baya kuma sai suka riƙa ƙara suna yin abin da ake ce ma annasi'u, wanda Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr, wanda dai ba shine mahallin bayanin mu a nan ba insha Allahu ta'ala. Babban malami al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alaihi yana faɗi a cikin littafin Lata'iful Ma'arif, yake cewa واختلفوا, malamanmu sun ƙara ma juna sani, lima summiyat hadhihi al-ashhuru al-arba'atu huruman, me yasa aka kira waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu aka kira su da watanni masu alfarma? Domin a Larabci idan ka ce hadha shay'un haramun, kana nufin abin da bai kamata a keta shi ba ko a shiga cikinsa ko a juya shi daga yadda aka aje shi. Ai shi yasa ake da almuharramat a cikin Musulunci, ai ababen da bai halasta wani ya afka cikinsu ba, shine ake nufi da ashai'ul haramu ko a ce masa ashai'ul muharramu. Yasa ake da matan da bai halasta mutum ya aure su ba, waɗanda ake ce musu almuharramatu minan nisa, matan da Allah subhanahu wataala ya haramta ma mutum ya aure su. Kaga ana nufin suna da wata alfarma ta cewa me an sa shamaki tsakanin mutum da su cewa ba zai aure su ba. To shine asali idan Balarabe ya ce ma abu haram, ko ya ce masa muharramun, ko ya ce masa haramun. To malamai sun yi saɓani, me dalilin da yasa aka kira waɗannan watanni masu daraja guda huɗu aka ce musu al'ashhurul hurum? Shine sai ce faƙila, wasu sun ce li'azami hurumatiha, saboda girman alfarmarsu, wa hurmati dhanbi fiha, sannan kuma da girman zunubi da ake da shi a cikinsu. Idan mutum ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu, to tabbas ana ninninka masa zunubi a ciki. Zunubi haramun ne, aikata saɓan Allah haramun ne a kowace rana, a kowane lokaci. Duk abin da Allah ya ce haramun ne, to haramun ne har abada, yana nan a matsayin haram, in ba wata ƙa'ida aka samu wacce ta sa mutum ya shiga cikin lalura ta tilas ba, wannan kuma daban take a wajen malamanmu. Amma dai asali alharamu huwa alharam, haram shine haram, wa dhanbu huwa dhanbu, zunubi shine zunubi, wal ma'asiyatu hiya al ma'asiyatu fi kulli waqtin wa fi kulli zamanin wa fi kulli shahrin wa fi kulli amin. Kowace shekara haram na nan a matsayin haram. To amma akwai wasu lokutan da idan mutum ya aikata saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, to zunubinsa na girmama. Akwai wuraren da idan mutum ya je ya aikata saɓan Allah, zunubin shi na girmama. Yanzu misali ɗan uwa, mutumin da zai yi sata a garinsu, tabbas na tabbatar da za ku yadda da ni, zunubinsa ba zai kai zunubin da mutumin da zai tafi ɗakin Ka'aba, ɗaki mai alfarma na Allah subhanahu wa ta'ala, ya sata. Tabbas zunubin suna da bambanci, saboda wancan nufatar zunubi ma kawai a cikinsa Allah zai rubuta ma mutum zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Haka Allah ya ce mutumin da zai yi nufin ya kawo wata karkata, wani sabo a ɗakin Ka'aba, mujarradul irada, kawai nufi, nudhiqhu min azabin alim, Allah ce sai mun ɗanɗana masa azaba wacce take mai raɗaɗi. To haka waɗannan watanni suke masu alfarma. Al-Imam Ibn Rajab ya ce magana ta farko, an kira su da al'ashhurul hurum saboda girman zunubi a cikinsu. Wannan magana ta farko kenan. Sai ka mana athari daga Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Ibnu Abbas yake cewa ikhtassallahu arba'ata ashhurin ja'alahunna huruma. Allah ta'ala ya keɓe wasu watanni guda huɗu, ya sanya su su zama watanni ne waɗanda suke masu alfarma, masu daraja. Wa azzama hurumatihinna. Sannan Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ya ce Allah ya girmama alfarmarsu. Waja'ala dhanba fihinna a'zama. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zunubi a cikinsu ya kasance a'azam, ya fi girma, in ji Ibnu Abbas. Kaga wannan ƙaulus sahabi ne, wa ƙaulus sahabi hujjatun ma lam yukhalaf. Malamanmu suna faɗi suna cewa idan sahabi ya faɗi magana, To maganarsa hujja ce a cikin shari'ar musulunci, malam yukhalaf aw malam yukhalifu ghayruhu kenan, idan ba a samu wani sahabin dan uwansa ya saba masa ba. Saboda haka qaulus sahabi ana ɗaukar sa a matsayin hujja a shari'ar musulunci, yana ɗaya daga cikin al'adilla allati yustanbatu minha al-ahkam ash-shar'iyya. Maganar sahabi tana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda ake kafa hujja da su a ciro hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin maganar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan Ibnu Abbas ƙarara ya ce waje ala dhanba fihinna a'azama, Allah ya sanya zunubi a cikin waɗannan watanni masu alfarma ya zama ya fi girma. Sai ya ce waje ala al'amal as-salih wal ajra a'azama, sannan kuma Allah ta'ala ya sanya aikin alkhairi a cikin watannin nan masu alfarma da kuma ladan da za a ba mutum suka fi girma fiye da idan mutum zai yi a wani watan da ba wata mai alfarma ba, ba ɗaya daga cikin waɗannan watanni guda huɗu, wato Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab ba. Wannan maganar Ibnu Abbas kenan. Sai al-Imam Ibn Rajab ya sake cewa wa qala Ka'abu, Ka'abul Ahbari yana cewa ikhtara Allahu zamana, Allah ya zaɓi zamani, fa ahabbuhu ila Allah al-ashhurul hurum. A cikin shekara watannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so su ne waɗannan watannin guda huɗu masu alfarma. To shi yasa malamai suka ce an kira su da masu alfarma saboda zunubi na da girma a cikinsu. Allah ya sa musu wata kariya, ya sa musu wani shamaki wanda Allah baya son a gitta wannan shamakin, baya son a ƙetare shi a je a aikata saɓon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan watanni. Shi yasa aka kira su da al-ashhurul hurum. Sannan sai ya ce wa qila inna ma summiyat huruman li tahrimil qitali fiha, an kira su da watanni masu alfarma ne saboda me? Saboda an haramta ayyaki a ciki, kamar yadda aya ta faɗa take cewa yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. To wannan yake nuna cewa waɗannan maganganun guda biyu babu cin karo a cikinsu. Muna iya cewa an kira waɗannan watanni masu alfarma ne da masu alfarma saboda me? Na farko dai saboda an girmama zunubi a cikinsu, sannan an girmama lada a cikinsu. Idan mutum ya aikata alkhairi a ciki za a ninka masa lada fiye da idan ba a cikinsu ya yi ba. Sannan idan ya aikata saɓo za a ninka masa alhaki da zunubi fiye da idan ba a cikinsu ya yi ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, babu cin karo da cewa lallai an kira waɗannan watanni masu alfarma ne da masu alfarma saboda an haramta a yaƙi a cikinsu. Haramun ne yin yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma. To waɗannan maganganun guda biyu duka za a iya haɗa su. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu daraja, masu bibiyan mu, masu kallon mu da sauraron mu, tabbas waɗannan watanni guda huɗu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ta goma shi, kamar yadda ya tabbata a cikin aya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Faɗin su da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min ha arba'atun hurum, wannan daraja ce. Sannan ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a ciki. Sannan kuma ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe, tsayawa ai tsayin daka wajen bautar Allah da tsare dokokinsa a cikin waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, to tabbas shine addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake miƙaƙƙe, tsayayye, wanda babu karkata a cikinsa. Al-Imamu Qatada rahmatullahi alaihi, Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi yake cewa fa inna adh-dhulma fil ashhuril hurumi a'zamu khati'atan wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha. Qatada rahmatullahi alaihi, babban tabi'i, yake cewa lallai zalunci, wato zunubi kenan, a cikin watanni masu alfarma ya fi girman alhaki da zunubi ya fi girma fiye da idan an saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watannin da ba waɗannan ba. Wa in kana zulmu ala kulli halin aziman, duk da zunubi a kowane lokaci, a kowane yanayi, lallai babban abu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma sha'a, sai dai a sani, in ji Qatada, Allah yana girmama abin da ya ga dama a cikin al'amarinsa. Saboda haka sai ya girmama wani abu ya fifita shi akan wani abu. Zunubi babba ne, zunubi Allah baya son sa a koyaushe, to amma ya fi ƙinsa, ya fi jin haushin a saba masa a cikin waɗannan watanni masu alfarma wanda muke cikin Zulqa'ada, kuma insha Allahu ta'ala muke fuskantar Zulhijja, waɗannan kwanaki masu alfarma insha Allahu ta'ala. Ana nuna mana lokaci yayi, insha Allahu ta'ala za mu dakata mu sa aya, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a majalisi na gaba, insha Allahu za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Muna muku fatan alkhairi yan uwa masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku a cikin kularsa da tsarewarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana shiga cikin waɗannan kwanaki masu alfarma lami lafiya, kuma ya sa mu cikin waɗanda za mu zama mun bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu. Muna muku sallama, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV ta yi saƙo ni ko na taho na nunnuna farkon ga wata na Zulhijja da akwai falala a gomansa. Da akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yi wasa. Kuma je mu suratul fajri aya ta 2 mu duba ta, rantsuwa Allahu yayi da su goman farkon Zulhijja ta. Kenan falalar su ta yi daban matuƙa, duba da hujja ta san babu ya so a alkhairi.